Gaskiya mu da muka ɗan kwana biyu cikin harkar auren da kuma yawan intervention, shiga tsakanin ma'aurata, mun san muhimmancin ɗauko wannan mawdu'a irin wannan lokaci. Da a ce yadda ake sanarwar aure, a buga kati, a sanar ga rediyo, a buki, da haka ake masaki, sai mun ji tsoro. Da masaki salun alun ake yi. Wani lokaci ma makauciyar ka za a saki sai an yi watan shi na daina jin ɗurewar ayya, sai a bincika, ai ta daɗe, ai ta ma kusa gama idda, an sake ta, baka sani. Amma kaga shi aure duk buɗe yake, kowa ya sani. To shi yasa muke yawan sanin auren, amma wallahi sakin ma yana da yawa. Kawai dai Allah ya sa, kamar yadda malam faɗa, al'umma muke da ba su damu da tattara alƙalumma ba. Amma kuma irin wannan wa'azojin yanzu ni suna kwantar min da hankali. Idan ana samun irin wannan orientation, za a samu sauƙi. Dama a gani na, daga cikin abin da ya bambanta aure a da da aure a yau shine orientation da iyaye ke. Ko lokacin da hasken ilimi bai watsu sosai ba, kai ko lokacin da mana cikin jahiliya ba musulunci, ƙasar Hausa akwai al'adar orientation na aure. Akwai abin da ake kira ajo, wanda ango zai yi sati 3 yana zagayen iyaye da dangi da 'yan uwa, ana ba shi shawarwari, ana yi masa nasiha, ana lura da shi. Haka ita ma amarya za a koya mata duk abin da take so. Kaddara ba ta iya komai ba na aure, a satin nan 3 za a koya mata girki, a koya mata kitso, a koya mata lalle, a sanar da ita yadda ake zama da uwar miji da dangin miji da ƙannin miji da maƙwabta, yadda ake yi da baƙi. Akwai mata da sun ƙware wajen tatsuniya, amma tatsuniya mai manufa. An ɗauki ƙaramar yarinya an ba dattijo saboda ana ganin shi ya dace da ita, sai a zo a mata wata tatsuniya wadda ke nuna muhimmancin auren dattijo. Yarinya cikin rashin wayo ba ta ga, sai ta fahimci ashe yanzu ita an mata gata, sai ta zauna lafiya. To wannan rashin orientation din sai ya haɗu da wani zamani wanda al'amura duk sun hautsi ne, ana rayuwa da mafarki kamar yadda malam ya faɗa. Don haka babu sanin manufofin aure, babu sanin jinsi, ma'ana namiji bai san haƙiƙanin wace ce mace ba, mace ba ta san wane ne haƙiƙanin namiji ba, an zo an haɗa su, kaga dole a samu matsala. Namiji yana da kyau ya san menene Allah ya bambanta halittarsa da ta mace a kai, wanda ta sa ya ɗora shi a kanta. Wannan kalmar kuke ji ana faɗin suna da rauni, suna da su a gurin su ƙarfi ne. Mace in ba ta da wannan raunin ba ta da amfani. Yanzu macen da ba ta da fargaba, ba ta saurin jin tsoro, macen da ba ta da kunya, macen da ba ta da kishi, wannan tana daɗin zama? Macen da bata iya matunta ba, bata iya tarainiya ba, bata iya yauƙi ba, bata iya yanga ba, kaga ba mace bace. To amma kuma kai sai ka zo waɗannan abubuwan kana tsarguwa da su, kana damuwa da su, saboda me? Saboda baka gano da gangan Allah ya yi mata su saboda su ne ƙarfinta ba. Na sha faɗi cewa kwatanta su da aka yi da mace asalin halitta su daga me? Daga haƙarƙari ko? An ce a bankare suke. Wannan bankare ita ce miƙewa a gurinsu. In ka kalli ƙirjinka da fatan ciki menene? Me yasa nan ƙasa aka yi shi da fata, nan aka yi shi da ƙashi? Saboda akwai buƙatar ƙara security a nan ko? Saboda duk manyan kayan injimin suna nan ai. To idan ba a samu abu mai ƙwari wanda zai riƙe su, to mace haka nan. Saboda haka wannan bankarar dole ne. To in ka ɗauke ta rauni, gare ka take rauni, amma gare ta ƙarfi ne. To in ka ce ba za ka yi haƙuri da ita ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in zahabta tuqimuha kasartaha. Sai dai ka karya, amma ba za ka mai da ita miƙe ba. Saboda haka Allah ya abarsa, haka yake son ta, kuma haka take da amfani gare ka. In ba ta da rauni, ya za a yi ka kulle ta gida ka yi waje? Tsakani da Allah. To kuma ka ce baka haƙuri da wannan raunin. Kenan mala ya taɓo mana abubuwa da dama waɗanda ina fatar mu kiyaye su, mu kula da su. Wanda suka yi aure su kwatanta kansu shi abubuwan da ake faɗa, matsalolin akwai su a tare da su ko babu.
Mu fara sani da za mu gyara. Wanda ba su yi aure ba tun yanzu su fara sani. Aure ba ana yin sa don tsurar gangar jikin mace ba ne, ko don kyawun fuskan namiji, ko don matsayin gidan da yarinya ta fito, ko gidan da namiji ya fito misali. Aure ana yin sa ne don a gina iyali. Haka matar da kake fatar ta zamo ita ce uwar 'ya'yanka, mai tarbiyyarsu, kai kafin nan ma kai ma ta tarbiyyarka. Mace fa ta gari yadda take tarbiyyar ƙananan 'ya'yanta, wala haka take tarbiyyar mijinta. To ita za ka auro. Amma ka ce kai kyawun fuska kake nema, ƙirar jiki kake nema, ka san wani saurayi ma in yana mafarki irin matar da yake so, to sai ya gama, in ka iya sai ka bashi amsa, ka ce na san inda ake samunta. Ina son mai tsayi, amma ba wanda ya faifaye ba, ba gajeriya ba, matsakaiciya, mai duba-duba, mai gaba, mai baya, mai manyan idanu, mai dogon gashi, mai kaza. In ya gama sai ka ce masa na san inda ake samunta. Ina ake samunta? Sai ka ce mai aljanna. Kai aiki aljanna kawai, ka je aljanna, can za ka same ta. Kuma gaskiya ba. Wallahi wani in ya sifaita maka irin matar da yake so, sai ka ga to in an same ta kai bashi za ka yi? Kai ba ka so? Gwamnan garin kuma yana so irin ta. Kuma shi da za ka tambaye shi, to kai kuma bil muqabil me kake da shi? Yana son iri kaza iri, to kai kuma wani iri ne kai wanda in an same ta za ta amince maka?